Mutane wanda sunansu ya shura a duniya. A yau shirin namu ya kasance tattaki zuwa wannan kamfani wanda ake kira da Ɗan Dada Motors. Masu kallo da sauraro su ji sunanka daga bakinka.
To, ni sunana Abdulwahab Ma'azu. Ana ce min Honorable. Ni ne vice chairman a wannan kamfani na Ɗan Dada Motors.
Ranka daɗe, wani irin hada-hadar motoci kuke kawowa daga wannan kamfani naku?
Eh, motoci muna yin sababbi, tourist kenan, sannan muna yin hayayi ƙananu na hawa daga kan 2025 abin da ya kawo har 2000 da mota duk muna da ita.
Ranka daɗe, daga ina ake shigo muku da motoci?
Eh, kusan daga America ake kawo su idan sababbi ne, da Europe, na kwantena kenan. Tun zai yi bidding, a ɗoro a jirgi, a sauke a Lagos, sai a biya duty, sai a tuƙo a kawo nan a kasa. Ko mutum ya zo yana son sabuwa, ya hau tashi shekara 1, shekara 2 ko 'yan watanni, sai ya ga sabuwa, sai ya aje mana tashi, sai ya ciko.
Ko akwai wata matsala da kuke fuskanta ta hanyar shigo da motocin kafin a kawo muku?
Eh, mukan fuskanci matsala kusan daga agent. Agent zai caje ka kamar misali idan mota 2022 ce haka ko 23 ko 25, zai caje ka kamar miliyan 10. So sai ya ƙi biyan kuɗin gaba ɗaya, san yadda zai yi dai ya ƙi biya. In ka taho kuma kwastam sai su riƙe ma mota. To amma dai yanzu wannan matsalolin gaskiya duk da sauƙi, ba kamar da ba. Kusan a lokutan baya ne ake samun wannan matsalolin. Yanzu abin ya yi sauƙi gaskiya. Da wahala ka ji an ce an riƙe mota yanzu.
Ranka daɗe, kamar yadda ka faɗa a harkar hada motoci ake, wane irin nau'in motoci kuka fi kawowa?
Eh, motoci private car haka kamar na hawa.
Ka ce ƙananu, kamar wanne da wanne?
Ƙananu yanzu idan kika ai tunda kamfani kamfani ne, akwai ɓangaren Mercedes irin su GLK, GLC, GLE, GLB. In kika ɗanyo ƙasa su 300, 180, 240, 230. In ɓangaren Honda ne akwai Accord 2023, 25, akwai 19, akwai 13 Accord, akwai 16, 17. Haka dai aka yo ƙasa 2007 da ake cewa Continue ko EOD 2005. To duk dai muna da su. Haka idan ɓangaren Toyota ne akwai 13 har 2020 har 25 na hawa kenan. Idan ɓangaren Peugeot ne 406, 206, 407, duk dai nau'in kamfaninnikan nan. Haka idan ɓangaren Kia ne akwai Kia Morning, akwai Kia Picanto, akwai Cerato, akwai Sportage. Duk dai nau'in dai ƙananan motoci kusan dai wanda ake ta'ammali da su kusan dai a arewacin Najeriya, kusan da wahala ki ga motar da ba mu da ita gaskiya.
Kamar yadda ka faɗa, a yayin shigo da motoci kuna samun ƙalubale ta fannin clearance, to amma abin ka ce ya ja baya. Kowane kira kake da shi ga mahukunta akan haka?
Eh, kiran da nake yi, abin da gwamnati take a kai yanzu kawai dai shine a ƙara yi. Dan gaskiya kusan a gwamnatin baya ne muka samu wannan matsalolin. Ka biya duty, ka yi komai, mota sai a kama mai ta ƙarshe in ka sake ma kai asara. Wasu ma da yawa ma kusan an cinye musu mota akan haka. Amma dai yanzu gaskiya ba ma samun wannan matsalar. Za ka taho da mota ka daga can lafiya lau. Sai kuma ƙalubale da aka dinga samu wannan a hanya, irin a ƙwace mota ko an ba direba ya taho da ita ya ɗau fasinja, ƙarshe sai ya je ya ɗau criminal, motar salwanta. Mutanenmu da yawa sun salwanta daga irin wannan. Shi ma dai yanzu da sauƙi, ba kamar shekara 2, 3 baya da ta wuce ba. Yanzu an ɗan samu sauƙin wannan daga yanayin ƙungiyoyi ta direbobi da jan hankali da ake da su kansu masu dukiya, sai ka wa mutum ƙari akan yadda kake biyan sa, kai ya ɗau kowa ya taho da mota. Sannan in dare ya yi ya nemi guri ya kwanta, in safiya ta ya ƙara tahowa, to ba sauri kake ba. To shi ma dai yanzu alhamdulillah an samu sauƙi. Sai ɓangaren sakan irin mota tana da lamba, wani ya ce ma ba ta da lamba, sai wani ya je zai yi lamba sai a ga tana da lamba a kai. To muna samun wannan matsalolin. Su ma shugabanninmu na ƙungiyar mota gaba ɗaya suka shiga suka fita, Suka ce lallai lallai mutum sai ya duba. In za ka saida mana da mota ka ce ba ta da lamba, to sai mun tura license an ga ba ta kai. Don ba chassis ɗinta ba ta kai, to shikenan. In tana kai, dole sai dai ka haɗa mana da lamba. To shi ma wannan da ana samun sauƙi ɓangaren hayu kenan.
Ranka ya daɗe, a ƙarshe za mu so ka tallata wannan kamfani mai albarka, duk da dai cewa sanannen kamfani ne, amma za mu zo mu ƙara ji daga bakinka a matsayinka na sakatare.
Wannan kamfani gaskiya alhamdulillah, Allah ya masa albarka. Dan a yanzu nan ma da kuke hirar nan, kusan mota biyu muka saida. Akwai Peugeot 206, akwai Corolla LE. So alhamdulillah, gaskiya kusan kika to area Katsina Road, abin da ya Obasanjo, duk muna da connection da mutane. Sai wahala ki ga gari ya waye, da yake muna da tsakuran mutane, ga chairman, ni vice chairman ne, akwai PRO, akwai welfare. To kuma kowa da kalan mutanensa, kuma duk muna zaune lafiya saboda kayan kowa kamar na kowa ne. Kuma muna kiyayewa ɓangaren idan mota tana da kamar issue na rashin kyau ko wani gyara, sai mun tabbatar ta yi sannan za mu saida. Dan tun da muka buɗe kamfanin nan, kwastoma bai taɓa dawo mana da mota a matsayin an saida masa mota ba ta da kyau ko an yi rigima da shi ba, mu taɓa ba. Mu ba ma mu san hanyar police station ba. Amma dai gaba suna samun wannan matsalar. Mu duk wannan matsalar gaskiya alhamdulillah, Allah ya tsare mu da kiyayewar Allah, kuma mu muna kiyayewa.
Ranka ya daɗe, ga wanda ya kalli shirin yana sha'awar mu'amalantar wannan kamfani, ko akwai hanyar da zai bi don samun ku?
Ya, akwai hanyoyi da ga address ɗinmu nan. Sannan duk wanda yake da sha'awa ko ya sa shiya ko ya zo ko ya kawo mota sai in harkar mota yake, ko ya siyo daga Turai ya kawo mana, duk ƙofa a buɗe take.
Za mu so mu ji lambar waya da address.
To, lambar waya akwai ta shi ciyaman, 0 0 0 65 78 09 77. Shi ne lambar darakta na kamfanin namu gaba ɗaya. Sai ku Katsina Road, number 4 Katsina Road, opposite Bukavu Barrack,